Sannun ku jama'a masu sauraron mu, da fatan dai kuna nan lafiya. Zamanin ya wuce da muke tunanin da cewa fastoci da sheikh sun dangana ne akan baye-baye da kuma zakkan membobinsu. Amma yanzu fastocin zamanin nan suna da kasuwancinsu, haka kuma ma imams ɗin zamanin nan da sheikhs ɗin suna ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin ƙasar nan Najeriya. Shi sa yau muka kawo muku imams da sheikhs 10 da suka fi, sorry, fastoci da sheikhs 10 da suka fi kowa kuɗi a filinsu a Najeriya a 2023. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan subscribe button ɗin, saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa. A guri na ɗaya muna da mai suna Bishop David Oyedepo, shi ne ya kafa cocin da muka fi sani da suna Winners Chapel International. Cocin an ce tana ɗaukan mutane 50,000 a sujada ɗaya kawai. A 2023 ba wani faston da ya kai shi kuɗi a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Kimanin dukiyar shi kuwa an ce ta kai 70 billion naira, wato biliyan 70 kenan. Yana da private jet biyu, yana da private jet huɗu, yana kuma da private university guda biyu, yana kuma da manyan motocin hawa da manyan gidaje. A guri na biyu muna da Sultan Mohammed Sa'ad Abubakar na huɗu, Sultan ɗin Sokoto. An haife shi ne a Sokoto State, Nigeria, ya kuma yi karatun shi a Barewa College Zaria, sannan ya ci gaba da karatun shi a Nigerian Defense Academy. Ya hau kujerar mulki ne a shekara ta 2006 bayan ɗan uwan shi ya rasu a jirgin sama. Kimanin dukiyar shi kuwa an ce ta kai 46 biliyan, wato biliyan 46. A guri na uku muna da mai suna Sunusi Lamido Sunusi, former CBN governor da kuma former sarkin Kano. Ya hau kujerar mulkin Kano ne bayan ya sauka daga aikin shi na CBN governor a 2014, sannan kuma ya bar mulkin Kano a shekara ta 2020 bayan gwamnatin Kano ta sauke shi daga kujerar mulki. Kimanin dukiyar shi kuwa an ce ta kusan 36.7 biliyan naira. A guri na huɗu muna da mai suna Pastor Enoch Adeboye. Pastor Enoch Adeboye an haife shi ne a cikin talauci, amma hakan bai hana shi zama babban mutum a rayuwa ba. Shi ne ya kafa cocin da muka fi sani da suna Redeemed Christian Church of God. A short form ɗin shi ana kiranta RCCG kenan. Kimanin dukiyar shi kuwa ce ta kai 28 billion naira, wato biliyan 28 kenan. Shi mathematics professor ne da kuma malami da kuma babban makoyi. A guri na biyar muna da mai suna Pastor Chris Oyakhilome, shi ne kafa cocin da muka fi sani da suna Christ Embassy. Cocin shi tana da mambobi sama da 40,000. Yana kuma da tashar talabijin da aka fi sani da Love World TV Network. Pastor Chris yana da manyan-manyan hotels da kuma real estate da yawa. Sannan kuma yana da record label. Kimanin dukiyar shi dai a 2023 an ce ta kai 28 billion naira. Kai haƙuri, na yi mistake nan. Kimanin dukiyar shi a 2023 an ce ta kai $14 billion. A guri na shida muna da mai suna Pastor Ayodele, shi ne kafa cocin da ake kira Word of Life Bible Church a Warri, Nigeria. Kamar sauran fastocin da kuma imams da suke a wannan list ɗin, shi ma yana da private jet da kuma manya-manyan motoci da kuma manyan mansions da gidaje a Nigeria. Akalla shi ma an ce kimanin dukiyar shi ta kai biliyan 5, ya haƙuri, biliyan 7. A guri na bakwai muna da mai suna Pastor David Ibiyeomie, shi ne kafa cocin da ake kira da suna Salvation Ministries a Port Harcourt State. Kamar sauran fastocin da imams da suke wannan list ɗin, shi ma yana da manyan motoci da private jet a Nigeria. Yana kuma da manyan gidaje. Kimanin dukiyar shi kuwa an ce ta kusan 5 billion naira, 5 billion naira. Wato biliyan 5 kenan. Duk Lahadi an ce mambobin da suke zuwa cocin suna ɗaga 50,000 a headquarters ɗin shi da take a Port Harcourt. A guri na takwas muna da mai suna Ibrahim El-Zakzaky. In ji Forbes da Wikipedia da kuma Business Insider da wasu tashoshi da kuma jaridun labarai sun ce El-Zakzaky yana ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman addini da muke da su a Najeriya. A kimanin dukiyar shi kuwa an ce ta kai $5 million. Aka converting ɗin shi kuwa zuwa naira, dukiyar shi ta kai 2.37 billion naira kenan, wato biliyan 2.37. A guri na tara muna da mai suna Sheikh Ibrahim Saleh Al-Hussein. An haife shi ne a Borno State, Nigeria. Kimanin dukiyar shi kuwa an ce tana nan between 1 to 5 million dollar. Wato aka converting dukiyar kenan, yana da dukiyar shi ta kusa, wato dukiyar shi tana tsakanin 460 million naira zuwa 2.3 billion Naira. A cikin dukiyar shi tana tsakankanin wannan. A guri na 10 muna da mai suna Sheikh Nasir Muhammad Umar Kabara. Ya rasu, amma an haife shi ne a shekara ta 1924 a Kano State. Shi malamin Islamiyya ne. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman Islamiyya da Najeriya ta taɓa yi. An haife shi ne kuwa a Kano State. Shi ne ya kafa ƙungiyar Dural Kadiriya a Kano State. Kimanin dukiyar shi kuwa an ce ta kai $500,000. Kuma ka juya ta kuwa zuwa Naira, dukiyar shi ta kai 230 million naira. To jama'a masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan, da fatan dai kun ji daɗin wannan shirin namu na yau. Kafin ku tafi, ku taimaka ku danna mana wannan subscribe button ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa irin wannan. Sannan kuma ku gaya mana wanne ne a cikin wannan mutanen ya fi ba ku mamaki. Sannan kuma kar ku yi maƙwabci, ku taimaka ku tura 'yan uwanku da kuma abokan arziki ta social media ta ɓangaren danna wannan share button ɗin nan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.